بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. إخوتي وأخواتي الأكارم، حياكم الله وبياكم وأسعد أوقاتكم بالخير والمسرات. اسمي ساني يحيى الجسوي، أستاذ من أساتذة هذه المدرسة، وهي مدرسة البشير أوشت التي كانت موجودة هنا في جوسو ومشهورة ومعروفة. استطاعت هذه المدرسة أن تنظم كعادتها إفطارا سنويا تقوم به في كل شهر رمضان المبارك، وهذه السنة استطاعت أن تنظم هذا الإفطار الذي شارك وحضره الآباء للأطفال والطلاب، وجاءوا وأكلوا شتى الأطعمة في بهج وسرور. ثم قمنا بما نستطيع نحن كأساتذة هذه المدرسة، وكذلك نشكر إدارة المدرسة التي قامت بما ينبغي حتى تم إجراء هذا الإفطار. وكذلك نشكر الآباء وأولياء الأطفال والطلاب الذين ساعدوا وقاموا بمساهمات كبيرة حتى استطعنا وتمكنا من إجراء هذا الإفطار. نسأل الله تعالى أن يجازي الجميع بالجنة، وأن يتقبل صيامنا وقيامنا، ويعتقنا من النار، ويبارك البشير، ويؤمننا في زنفرة وفي نيجيريا جميعا. ونسأل الله تعالى أن يباركنا جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuke gani, muna ɗaya daga cikin shugabannin wannan makaranta ta Albishir Orchard Gusau da ke nan Gusau, jihar Zamfara, kuma inda muka halarci wannan iftar da aka gudanar karo na shida. Mama, za mu so mu san sunanki.
Sunana Hajiya Nana Ibrahim Isfawa.
To gashi kina ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta, kuma a duk shekara muna halartar wannan. Shin ko menene ya burge ki a wannan iftar da kuka shirya? Kasancewar mun tattauna tare da wani bawan Allah, ya ce shi duk inda ɗayan shi suke karatu ba a taɓa gayyatar shi Albishir a iftar irin wannan karo ba, kuma ya ci ya sha. Shin menene sirrin?
Ba wani dai sirri baya ga godewa ce ta Ubangiji. Ka san shi al'amari duk daga wurin Allah yake. Kuma alhamdulillahi, tun da muka assasa wannan makaranta, wallahi ba za mu yi fahari ba, amma dai a koyaushe iyayen yaran nan suna biye da mu. Bi da bi, duk abin da muka taso muka ɗauko, to insha Allahu za su ba mu goyon baya 100%. Alhamdulillah, muna musu godiya kuma mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
To wani farin ciki zaki nuna mana bisa ga shirya wannan iftar da kuka yi a yau?
Gaskiya farin ciki baya misaltuwa, saboda gaskiya samu mawuyacin abu ne a samu makaranta wadda ke shirya irin wannan iftar a duk kowane shekara, saboda sadar da zumunci tsakanin iyayen yara da malaman makaranta. Kuma alhamdulillahi, wannan zumunci muna fata Allah ya sa ya ɗore.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ki ga iyayen yara da kuma malamai? Kasancewar in ba da jajircewar su ba da jajircewar ku ba za a cimma wannan nasara ba.
Eh to, gaskiya ina miƙa godiya ta kuma na yi farin ciki sosai. Kuma alhamdulillahi, mu malaman mu gaskiya mu 'ya'ya ma muka ɗauke su, ba ma ma'aikatan mu ba. Saboda duk abin da muka taso da shi, wallahi suna ba mu goyon baya 100%. Kuma duk abin da muka ce musu, in mun ce su zauna su zauna, in mun ce su tashi su tashi. To alhamdulillah, wannan ma kaɗai ya isa ya zama abin farin ciki a gare mu. Muna miƙa godiyar mu ƙwarai da gaske ga malaman mu.
To muna godiya, mama.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ustaz Kabir Ahmad.
To kana ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta, za mu iya cewa tun lokacin da muka fara hulɗa da wannan makaranta kusan kana ɗaya daga ciki, irin yadda ka kai da kawo na tabbatuwar abubuwa sun tafi. Wanne farin ciki za ka nuna mana bisa ga muhimmiyar wannan rana? Yau muna azumi 23 ga wata.
Gashi wannan makaranta wadda kuke jagoranci, Allah ya ƙaddara sun shirya wannan iftar ɗin. Wani farin ciki za ka nuna mana?
Gaskiya ina cikin farin ciki ba ɗan ƙarami ba. Domin alhamdulillahi rabbil alamin. Babban farin cikin da watan zan nuna a nan shine yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun ka tara irin wannan taro. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko da dama ta wannan taro aka ƙare shi lami lafiya. Ka duba ka gani irin al'ummar da sun ka taru wannan wuri. Amma kuma kowa ya ci ya sha ya ƙoshi. Sannan kowa aka wace lami lahiya ƙalau. Ba wani ya bugi wani, ba wani abun wani ya ɓata, ba wani cece-kuce, ba wata hayaniya. To wannan gaskiya babu farin cikin da ya kai wannan. So muna gode ma Allah da ya muna haka. Kuma muna ƙara gode mashi, Ubangiji Allah ya ɗore muna da wannan alheri. Allah kuma ya tabbatar muna da dukkan lada da yake ba bayinsa masu irin wannan aiki.
Wannan shine karo na nawa kuna shirya wannan iftar a wannan makaranta ta Albishir Orchard da ke nan Gusau, jihar Zamfara?
To gaskiya ina ganin wannan zai kai karo kusan na shidda a sani na, insha Allahu. Domin mun jima muna yi.
Kun jima kuna yi.
Eh, mun jima muna yi gaskiya.
To kasancewar sau da yawa zaka ga idan an shirya irin wayannan iftar, mun tattauna tare da wani malami ya ce ba a taɓa shirya iftar ba a makarantun da ya yi, kusan makaranta bakwai ya zagaya, kuma yadda kuke girmama shi, ko menene sirrin?
Eh, gaskiya haka ne. Wallahi in ka kula, ni dai ba shi ba, ni a sani na ban san wata makaranta a nan jihar Zamfara ba da take shirya iftar. Ni ban san ta ba tsakani da Allah. Sannan ko da akwai ta, ban tunanin tana shirya iftar irin kalan namu. Dan in tana shirya irin kalan namu shine har zaka ji ya watsu an san shi. To amma alhamdulillahi wannan makaranta tana ƙoƙari sosai game da abin da ya shafi wato kula na ɓangaren addini. Wannan sanin ka ne. Ana program da dama da suka shafi addini. Kaga wannan ɗaya daga cikin tarbiyya da ake kula da ita kenan gawa ga su 'ya'yanmu da suke tasowa. So babu abun daɗi irin uba ya kawo ɗa nai inda ake koya ma ɗa nai tarbiyya. Yanzu ko ba komi ka kalla ka gani, mun jawo mutane wasu sun ci sun sha, kuma wasu ne sun ka kawo abin tayya da sauransu. An koya ma yaro abun da ake nufi da alheri.
Alheri.
Ko ba haka ba? Kaga tun nan ya fara koyon alheri. In ya ba wani, wani ya ci ƙarƙashi ne. Kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka muna gode ma Allah da ya muna wannan baiwa. Kuma ba ma alfahari, Allah shi ya mana kuma muna gode mashi.
To da ƙarshe wane saƙo gare ka, ba ma wannan makaranta ba, a matsayin ka ɗan jihar Zamfara, wane saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya?
To gaskiya ina ƙoƙarin in ce 'yan jihar Zamfara alhamdulillahi, kamar yadda kake gani jihar Zamfara jiha ce wadda take muna jin daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yana muradin garinsa Makka. Ko ba haka ba? To kaga duk ɗan ƙasa na gari dole ya yi muradin garin shi. Wallahi ban da jihar da ta kai min jihar Zamfara. Kuma nan nake, nan ni tashi, nan an kai hon, dole in je in yi murna cewa a samu ci gaba na al'umma irin wannan makarantar da take ginawa. To ya kamata a ce jihar Zamfara kowace makaranta tana ƙara emphasis wajen haƙƙaƙa tarbiyya ta watan 'ya'yan jihar Zamfara. In an ka samu wannan, to gaba ɗaya al'ummar jihar Zamfara sun warke kuma an samu watan alheri mai yawa insha Allah.
It's okay, sir. Muna Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu so mu san sunanka.
Okay. Sunana Mr. Jabir, but they normally call me Mr. Jabir a nan Albishir. Jabir Aminu Mikailu shine sunana.
Menene matsayinka a wannan makaranta?
Eh, to ni malami ne a wannan makaranta.
A gefen primary ko secondary school ko both?
Both secondary da primary duka ina koyarwa.
To gashi kana ɗaya daga cikin malaman da suka halarci wannan iftar da aka gudanar.
Yawa.
Kuma mun ga yadda kuka tsara irin kai da kawowa da kuke yi na yadda za ku shirya, yadda za ku yi services ɗin mutane. Wani farin ciki za ka nuna mana bisa ga al'umma da suka zo daga nesa, wurare daban-daban don su halarci wannan iftar?
To masha Allah. Daga farko dai godiya ta tabbata ga Ubangiji Mahalicci. Muna miƙa godiya gare shi da ya bamu daman yin wannan abun lafiya kuma muka ƙare lafiya. Wanda suka zo, parents da yara da kuma wanda aka ba special invitation, duk suka zo wurin wannan iftar ɗin, muna godiya Sosai da sosai. Ubangiji Allah ya biya kowa, kuma Ubangiji Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Albishir Orchard tana godiya.
To menene ya burge ka a wannan iftar da aka gudanar?
Eh, to gaskiya ni zan ce ko abun da ya burge ni a wannan Albishir shine ina ga tun 2009 nake koyarwa a private school a cikin wannan jihar Zamfara. Insha Allahu na yi yawo private school za su kai bakwai, amma tsakani da Allah ban taɓa zuwa makarantar da na ga an yi iftar ba. In fact, ni ban taɓa experiencing wani abu iftar ba duk yawon da na yi a private schools ɗin da na yi yawo. Yau ma wurin wannan iftar na haɗu da students ɗina wanda na koyar different schools, suna surprise. So alhamdulillahi, Albishir ta yi abun da ni ban taɓa gani ba a rayuwata a matsayina na malami. Sannan kuma Albishir ba abun da mu za mu ce mata a matsayinmu na malamai sai dai mu ce muna godiya. Kuma yara da suka zo su ma muna yi musu godiya, kuma iyayen yara da suka zo wurin wannan iftar ɗin su ma muna yi musu godiya. Ubangiji Allah ya saka ma Mama Ubaida da Mama Nana da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya biya su, kuma Ubangiji Allah ya ƙara taimakon su.
Thank you so much. Me sunanka?
Sunana Muhammad Abubakar Lawal.
Ahmad Dinoko.
To wace makaranta kake yi?
Albishirin.
To me ka zo yi a wannan wuri yau?
Mun zo ne na yi iftar, na yi buɗe baki.
To kun yi buɗe bakin?
Eh.
Kun ci kun sha?
Eh, mun ci mun sha sosai. An na gode Allah.
Cikinka ya ɗauka?
Wallahi.
To wani godiya za ka yi ma iyayenka da kuma malamanka?
Na gode ma iyayena da sun ka kawo ni ni ci ni sha ni ƙoshi. Kuma na gode ma wannan makaranta ta bani ni ci ni sha ni ƙoshi. Ba abin da zan cewa sai dai in ce alhamdulillah.
Saudat Abdullahi.
To gashi na ganki wannan makaranta. Me kika zo yi?
Karatu.
Kin zo yin karatu. To amma yau ai iftar kuka zo buɗe baki ko?
Eh.
Sahur kuka zo yi buɗe baki ko?
Eh.
Dami dami kika ci?
Masa.
To kin yi farin ciki zuwan ki yau a nan makarantar?
Eh.
Eh?
Eh.
Tawa yake.
Zainab Abubakar.
Wace makaranta kike?
Albishir.
Albishir. Me kika zo yi nan makarantar yau?
Karatu.
Kin zo buɗe baki ko? Dami dami kika ci? Dami dami kika ci?
Lemu.
Kin ci abinci?
Eh.
Kin ƙoshi? To wani godiya za ki yi? Alhamdulillah ko? Ta, thank you.
Asma'u Yusuf.
To gashi mun ganki wannan makaranta. Menene dalilin zuwan ki wannan makaranta? Dan me kinka ci a wannan makaranta?
Abinci.
Da mi da mi?
Da awon lemu.
Da lemu. To wani godiya za ki yi ma wannan makaranta? Ki ce
Alhamdulillah ko?
Alhamdulillah.
To da Larabci fa? Kina iya Larabci?
Masha
Eh, to karanta mu ji. Eh? Kawai riƙewa za ki yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To mama, za mu so mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
Menene matsayinki a wannan makaranta?
To, ni ce mai shugabanta wannan makarantar.
To gashi kun shirya iftar ga iyayen yara da ɗalibai. Wani farin ciki za ki nuna mana bisa ga yau gashi muna 23 ga watan Ramadan. Kusan azumi yana gab da ƙarewa kuma kuka shirya wannan. Wani godiya farin ciki za ki nuna mana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine karo na 11 da muka shirya wannan buɗe baki, kuma muna yin shi ne saboda mu nuna ma yara masu tasowa yana sha'awar haɗa mutane su taru wuri ɗaya su amfani juna. Shi buɗe baki da muke shirya kowace shekara muna shi ne saboda iyayen yara da malamai da mu da kuma duk wani wanda ke da hannu da ruwa da tsaki a wannan makaranta su zo mu zauna mu buɗe baki, sannan kuma mu ji daɗin juna kuma mu yi wa juna addu'a. Alhamdulillah.
To da ƙarshe wani saƙo za ki yi ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka anshi goron gayyatar ku suka zo? Mutane na ga sun ci sun sha, wasu ma har guzuri sun yi su je da shi su yi sahur da sauransu.
Alhamdulillah, shi dama manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dama
Abincin da mutum biyu za su ci, mutum uku za su ci. Abincin da mutum uku za su ci, mutum huɗu ma za su ci. To kullum shi idan mutum zai ɗauki wannan tarbiyyar, zai ga cewa ko abinci komi ƙanƙantar shi, idan mutane da yawa suka zauna, to Allah yana sa musu albarka. To kullum muka shirya kuma buɗe baki, muna samun fiye da abin da muke targeting. Shi yasa muke buɗe ƙofa muna cewa kowa ma ya shigo, kowa ma ya shigo, kowa ma ya shigo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya karɓa mana wannan abun da muka yi, Allah ya sa ya zama siratal mustaqim da mu da duk wanda muka ci wannan abinci tare, har waɗanda suke mana fatan alkhairi. Alhamdulillah.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ki ga al'ummar jihar Zamfara da kuma iyaye da kuma ɗalibai ma masu tasowa?
Zamfara kace fa?
Eh, gaba ɗaya.
Ubangiji Allah ya ƙara ba mu zama lafiya. Ni babu inda ya fi man Zamfara a duniya in ba Makka ba da Madina. Duk inda na je na dawo, ba ni da wani waje da ya wuce Zamfara. So kullum abin da nake fata, Allah sa Zamfara tafi haka.
Amin.
Allah sa ya ƙara ba ta zama lafiya, Allah ya bunƙasa arziki, Allah ya ba mu zama lafiya da kuma yara matasa waɗanda za su zama wakilanmu nan gaba a kowane fanni na alkhairi, insha Allah.
To muna godiya, mama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.